Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alin wannan majamu'a mai tarin albarka, ina mana barka da safiya. To da fatan mun tashi lafiya. To ga nan wani sirri na sariƙul jinni. Afuwan, da farko za ga na tura hoto. Wannan siffantawa ne, ba wai shine aljani yadda yake ba, kamantawa ne kawai. Wannan sirri ne na kiran sariƙul jinni idan mutum yana buƙatan a ɗauko mishi wani kaya ko wasu abubuwa da sauransu. Shi sariq dama in an ce sariƙu ana nufin ɓarawo. Kamar yadda a baya na yi magana akan ashiƙul jinni, yadda yake damun mutane, yake toshe musu ƙofofin samu, yake wargaza musu al'amuransu na ci gaba da sauransu, har muka ba wa mutum 30 daman cewa za mu musu bincike a kai, ta yadda bincike mai yadda ake bincike ɗin dai mun ce daman duk mai buƙata to yana iya yin magana sai a faɗa masa yadda tsarin bincike ɗin yake. To na ji, to jira mu haddasa yadda tsarin binciken yake. Wasu sun yi magana an bincika, wasu kuma akan rayuwa, wasu kan taurari da dai sauransu dai. To insha Allah wannan kuma sariƙul jinnu ne, ɓarawon aljani. In mutum yana son ya kira shi don ya ɗauko masa wani abu, to yana iya aikatawa, sai ya nema sai ya aikata insha Allahu rabbi. In kuma mutum ya san yana da matsalan ijaba, to wannan kuma gaskiya sai ya ɗau mataki ne, wanda shi ma dai a baya mun yi wa mutane hakan, mun musu bincike, wasu kuma mun ɗaura su a hanyar da ta dace da sunan Allah da ya kamace su da komai da komai. Wadda don wannan ina maganan bincike da muka mutane akan ijaba, akwai wanda mun musu ya fi shekara da yi, wani kuma wasu kuma watanni ne. Don bana manta da farko mun ɗau mutum 15, muka ƙara 15, daga baya muka sake ɗaukan 30, saboda sai mun ga ɗan faraga ne he mu ba da dama ai, in kuma babu faraga to daman ba ma cewa za mu yi wa mutane. To kasatan wasu kuma suna buƙatan hakan, to sai su yi tambaya cewa suna son a musu wannan insha Allah. To yadda ake shi wannan aiki na sariƙu ɗin, to da farko mutum zai nemo kashin raƙumi da kashin angulu da kuma kashin baƙin jaki, sai a dake su guri guda dukansu a haɗe su, sai a nemi wani turare da ake kiransa hayatul jinni, sai a cakuɗa wannan kashin da aka daka da wannan turaren. To sai a samu ɗaki wanda bai da kowa bai da komai. Idan 12 dare ta gota, sai ka yi nafila raka'a biyu, sai ka na wurdin ya jinnul ɗamsha ya ilu. Za ka yi wannan wurdi 1000 ne kaɗai, gashi nan bashi da yawa sai ƙarfi. Ya jinnul ɗamsha ya ilu 1000. Lokacin da za ka ke yi wurdin, wannan garin kashin raƙumi da na angulu da baƙin jaki da ka daka, shi zaka na hayaƙi da shi ne. Sai ka sami gaushin wuta, sai kana sawa hayaƙin sai na tashi a cikin ɗaki ɗin. To insha Allah rabbi, ba in kana da ijaba ba za ka kammala wannan dubun ba, za ka ga ya bayyana. Wani kuma sai ya kammala dubun sai ya bayyana. Wani kuma in yana da matsalan ijaba to gaskiya ba zai yi ba, don ko ya yi aiki aikinsa ba zai yi ba. An fahimta? Akwai sirruka da dama da ake bayarwa, ingantattun sirruka ne. Mafi yawa mu almajirai mu ne muke da matsala na ijaba. Kuma za ka ga mutum yana da matsalar ijaba kuma bai damu ya san me dalilin da ya sa ya rasa ijaba ba, ko kuma hanyar da zai bi domin ya magance ba. Ko ba haka ba? Hausawa sun yi wani karin magana suka ce duk girman ɗan marar kobo bai isa aure ba. To wallahi duk girman almajiri, duk laƙaninka, in baka da ijaba baka cika almajiri ba. Saboda ana son almajiri kam in yayi abu to insha Allahu rabbi Allah ya biya. Duk da ba wayonmu ba ne ko dabararmu ko ƙarfi ba, a'a, in mun yi Allah ne mai yi. Akwai abun da za mu yi, Allah in bai ga dama to abun ba zai yi ba, amma dai mu mun yi, ko ba haka ba? Yawwa, aƙalla a cikin aiki kala 10, in kai 10 to 6 zuwa 7 a ga biyan buƙata, in ya so ukun jarrabawa ya shigo, to kaga akwai ijaba kenan za ce. Yawwa, amma a ce duk aikin da kai kawai kamar an yi ruwa an ɗauke, eh bai yi ba. Yawwa, bai yi ba. To insha Allah duk mai buƙata dai insha Allah rabbi yana iya yin magana don a bincika masa kan ijaba din, sai mu gani. In yana da time zan faɗa mutum abubuwan da ake amfani da su wajen bincike din insha Allah. Allah samu dace. Daga ɗan uwanku Musa Muhammad Abban Muhaddasa ke muku a huta gajiya.